Policy. Ka lazimci kallon tashoshi musamman na Aljazira ta Turanci a yanzu, ka ga abin da yake faruwa, ka rinka karanta yadda rayuwa take tafiya yanzu. Ka rinka kallon su wane ne ke yakar gwamnatin Siriya a yanzu. Wasu ustazai ne da aka kira su ko suka kira kansu ahalus sunna, masu gemu da ɗagaggen wando. Kuma wace ce take goyon bayan su? America. Amma fa ina so ka natsu, a cikinsu akwai 'yan Taliban daga Pakistan. Ko shekaran jiya 'yan Taliban sun sanar da cewa ga nan za su tafi kai gudunmawa daga ƙasar Afghanistan da Pakistan, za su tafi kai gudunmawar yaƙi ga 'yan uwansu ahalus sunna, haka suka ce. A ina? A ƙasar Syria, don za su kayar da gwamnatin Syria. To amma wace ce take mara musu baya a Syria? Ita ce Amerika. Masu irin wannan gemu da masu irin wannan ɗagaggen wandon su ne suka fito suka kafa jam'iyya, suka ci zaɓe a Misra, kuma American ta sa aka kore su. Kuma ana sa rai a ji American ta ce ba ta yadda da wannan sabuwar gwamnati ba, lallai a dawo da waccan zaɓaɓɓiyar gwamnati ta dimokuraɗiyya. Amma sai ga American ta zo tana cewa sojojin, in dai da gaske sojoji suna son America ta ci gaba da hudda da su, to temar maza ita wannan sabuwar gwamnati ta sojoji ta ainihin kafa sabon tsarin mulki, a sake yin zaɓe, a dawo da demokuraɗiyya. Amma waccan demokuraɗiyya fa ta tafi. Kaga an yi amfani da su, dama abin da ake so kawai su kawar da gwamnatin Mubarak. To shikenan sai a sake dawo da wata gwamnati kuma wadda ita ce dai za ta sake biya wa Amerika buƙata. Waɗannan yaran da suke yaƙi a ainihin ƙasashen Mali da sauransu, idan ka dube su da kyau, ba su da bambancin aƙida da tafarki da tunaninsu da waɗancan waɗanda suka yi a ƙasar Libya. Da gwamnatin Gaddafi ta kau, kaga cewa an goyi bayansu sun kafa musulunci? Ba a basu ba. Ina ma labarinsu yake yanzu? Bi ake ana kama su yanzu ana ce musu 'yan ta'adda. Amma su ɗin nan fa su ne kuma aka yi amfani da su aka kifar da gwamnatin Gaddafi. A lokacin ana kifar da gwamnatin Gaddafi ta hanyar su, su ana ce musu freedom fighters, masu neman 'yanci. Waɗannan kuma a Mali ana ce musu mai terrorist. Waɗannan a Najeriya ana ce musu terrorist. Waɗancan Afghanistan ana ce musu terrorist. Waɗancan a ƙasar Syria ana ce musu freedom fighters. Ku duba fa. Don haka matasa kullum ku rinka lura, talakawa ku rinka lura, ahlus sunna ku rinka lura. Wane da ya zo ya kawo maka kuɗi ya ce zai gina maka masallaci, ya ce zai gina maka makaranta, ya ce zai ɗaukan maka nauyin ɗalibai ya kai maka su ƙasar waje, mecece manufar shi? Ka dubi a irin yadda kuɗi suke da zaƙi a wurin masu kuɗi. Ka ga mutum ba malami ba, ba ustazu ba, mai askakken gemu da gashin baki, mai ruwan 'yan iska, yana shan taba, ya kira ka cikin falon shi ya ce yana so ya baka kuɗi a gina masallaci, a gina makaranta. Anya zai yiwu da gaske yake musuluncin, yana aske gemun, yana shan taba, yana iskanci da sauransu, amma kuma yana son a gina masallaci? Wace manufa yake so ta tabbata gare shi ta hanyar masallacin? To in kai ɗan bana bakwai ne, ka rinka zuwa wurin ƙwararru waɗanda suka goge, sai su rinka baka shawara. Annabi ma abin da Allah ya ce mishi kenan, was'al man arsalna min qablika min rusulina aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ka je ka tambayi manzannin da muka aiko kafin kai, shin mun taɓa ba su damar su bauta wani wanda ba Allah ba? Allah ya ɗauki annabin shi ya yi Isra'i da shi a lokacin aka yi wannan tambaya. Allah ya ɗauki annabin shi aka yi mi'raji da shi a lokacin Allah ya rinka nuna mishi annabawa, har ya haɗu da annabin da ya fi kowa shan gwagwarmaya daga cikin waɗannan da aka aje su a sama, shine Annabi Musa. Ya rinka ba shi shawara yana kaiwa da komowa. Shi yasa matsalar ba karatu ba ce.
Matsalar ba digiri ba ce, ba matsalar inda kai karatu ba ne, ba wai kanka ya waye ba. Gogewa da ƙwarewa tana da matuƙar tasiri da kuma amfani a cikin harkar da'awa. Yanzu waɗannan samarin na Siriya daɗi suke ji ana ba su bama-bamai suna jefawa cikin musulmi, tsakiyar anguwannin musulmi, suna tarwatsa musulmi, dan dai a ce ƙasar ta rikice, dole Basharul Asad ya bar ƙasar. Ba kafiri ko ɗaya da ake kashewa, musulmi ne da masallatai ake ruguzawa. Na haka musulmi ne suke ta gudu, saboda mai a ce ƙasa ta rikice shikenan. Suna jin daɗi, suna yaga hoton Bashar, suna yin kaza, suna yin kaza, daɗi suke ji, jikinsu yana ƙarfi. Da zaran an kifar da gwamnatin shikenan, kuma su a tunaninsu yanzu za su kafa gwamnatin musulunci ne, sai a zo a ce musu a ai ba zai a kafa gwamnatin musulunci ba, shikenan sai kuma su ce to za su ci gaba da yaƙi, sai kuma a ce shikenan 'yan ta'adda ne. Su ne a jiya aka yi amfani da su, kuma an yadda ga manufarsu suna faɗi, don yanzu suna fitowa ƙarara da gemu, suna fitowa da rawani, da tun suna lulluɓe fuskarsu, da suka ji Amerika ta goyi bayan su ga makamai ana kawo musu, sai suka daina lulluɓe fuskarsu, sun san cewa Amerika ta yarda da su. To sun kasa gane ana amfani da su. Ku kashe 'yan uwanku musulmi, ku rusa ƙasarku, daga ƙarshe kuma a zo a ce ku ɗin 'yan ta'adda ne, kuma abu a yaƙe ku. To ka lura irin waɗannan abubuwan. Don haka duk lokacin da ka ji wani haɗin kai na kafirai, duk lokacin da ka ji wasu 'yan bidi'a sun haɗe kai, in dai kai mai gaskiya ne a cikin musuluncinka kuma mai gaskiya ne a cikin sunnarka ko, kada ka taɓa razana, kar ka taɓa firgita, sa musu ido, kwana biyu za su tarwatse. Mun ga waɗannan abubuwan a aikace a tsakanin kafirai, mun ga waɗannan abubuwan a aikace a tsakanin 'yan bidi'a, tun daga gida har waje, tun daga nesa har kusa, babu inda duk irin waɗannan abubuwan ba su faru ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya wargaza su. Sannan mafi girman dalili gashi nan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma da sharaɗin ya zama ka gaskata wa Allah abin da kake faɗi. Alkhamisatu ashar.
Qur'ani ne yasa duk wani wanda yake ji da kansa a cikin mutane, kafin ka zo Allah ya yi wasu mutane irinka. In laifi ne kake aikata, kafin ka zo an yi wasu mutane masu irin laifinka, sai ka duba su kuma ya rayuwarsu ta kasance, sun sha ko ba su sha ba. Za ka ji labarin basuwa ba, ba su sha ba. Misali, in mutum mulki ya kakama da shi, ya kai makura wajen iya mulki da zalunci da danniya da kama karya, Fir'auna ina yake? Ya sha? Sai Allah ya ba da misali kawai da Fir'auna, wanda daga cikin ƙasaitarsa da isansa game da mulki cewa ya Hamanu buni li sarhal la'alli ablugh al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kaziba. Allah ya ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda anis sabil wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Ce ha ya kai Hamana, gina min bene zuwa sama, zaman zan taka in hau. Kaga a lokacin ma babu me yake cewa wannan abin da ake hawa a tafi sama, ba lifta, ba jirgin sama. Shi gini yasa aka masa na bala'i, ya ce ai masa matakala matakala ya hau, la'alli ablugul asbab, in tafi har zuwa can sama, asbabas samawati, zan je har saman ne in kashe Allah Annabi Musa. Wa inni la azunnuhu kaziba, saboda ina ganin Musa ƙarya yake yi. An ce sai da yasa aka gina masa benen, an ce sai da benen ta yi tsari tsayi ta tabo girgije. Yanzu kai akwai wani mujrimin da zai yi wannan? Amma ya yi hakan. Allah ya ce haka muka zayyana wa Fir'auna mummunan aikinsa, ya gani kamar daidai yake yi. To haka duk wani mujrimi sai bi duk wani hanya yana ganin kamar za ta balle, sai ya je ƙarshen boda, sai Allah ya nuna masa cewa babu hanyar ballewa, kuma ba za ka yi dawowa ka gyara ba. Haka nan idan kana jin kanka kan cewa kai duk wani mai ƙarfi ne kai, kana da fawa, ƙarfin bala'i ne kai da kai, sai Allah ya ce an buga maka misali da su Samudawa da Adawa. Wa amma Samudu fastakbaru fil ardi, wa amma Adun ko Fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu me man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhalun. Allah ya ce kaga adawa sun yi girman kai a doron ƙasa har sai da girman kansu ya kai matakin da suka ce wai duk duniya waye kai su ƙarfi, kuma waye sai zo ya buga da su ya kwashi. Sai Allah ya ce ta ku gaya musu ba su ga ubangijin da ya halicce su shi ya fi su ƙarfi ba. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yajhaduna, sun kasance suna jayayya ne da ayoyinmu. Allah ya ce daga ƙarshe sai muka aika musu iska, kai sai da iskan ta yi kwana 7 tana juyawa tana kaɗawa. Duk wani a ba adi in ya fito ya ganta zai wannan ne za ta Allah wani magani. Kai da iskan ta zo Allah ya ce ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Babu wani abu da in iskan ta bi ta kai sai ta mai da shi karmami, ta mai da shi toka kawai. In ta ɗauki mutum ta yi sama da shi sai da ga kakabansa ya faɗo, an gama da shi, ba su sha ba. Ko kun bayanci abin da kyau? Duk wanda kake tunanin mujrimi ne sai da Allah ya buga misali da shi a baya. Ina suna marub duka sun yi, amma Allah ya ce dukkaninsu fa kullan akhazna bi zambi. Allah ya ce wa ma kanu sabiqin, ba su kasance masu kubce mana ba kamun mu, mun kama su, mun danke su. So kaga in dai su ba su tsira ba, akwai wanda zai tsira? Babu. Shi yasa Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim kanu me ashadd minhum quwwa wa atharul arda. Allah ya ce wa amaruha akthara mimma amaruha. Allah ya ce ku yi tafiya a doron ƙasa ku ga wa'inda muka kama mana sun fi ku ƙarfin bala'i, kai sun fi ku ma tasiri a doron ƙasa, sun fi ku yawan shekaru, amma duk abin da suka yi na yawan shekaru bai hana man kama su ba. To bare kai dan shekara, duk shekarar da za ka yi a wannan zamanin bai wuce kai shekara 70. Daga nan kuma sai ina? Sai kabari ko kuma a kai ka gidan tarihi, ka yi losing memory, ko ba haka ba? Saboda tsabagen tsufa. Daga nan shikenan babu labari. In ma an zo ana magana masu hankali ba a saka ka a ciki. Gashi nan kana raya ma ka zama useless. Ashe kaga ba wata tasiri, ba wani abin da zaka nuna fankama wa Ubangiji. Duk wani iskanci da mutum zai baya wuce shekara 30, 20, 30, daga 20 zuwa 30 ne. Daga nan kuma sai me? Za a ga shi yana tsaye a haka zai tafi. Yanzu misali ka kalli ƙasar Siriya yanzu nan, abinda shugabansu ya musu, wai shekara 30 yana mulkan mutane, ya kashe wanda yake so, ya azabtar da wanda yake so. Ba magana ma kotu, an kama ka kawai akwai underground da za a je a kai ka, akwai injin niƙa mutane da za a je a niƙa ka, akwai inda za a je a saka ka a binne ka da ranka, akwai kaza. Duk wani nau'i na azabtar da ɗan adam ya tanada ga duk wanda yake adawa da gwamnatinsa. Sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana duk abin da ya ga dama. Duk duniya kuma ta sa ma ido, ba mai iya ci mishi kai ga bari yi duk abin da yake so. Amma ƙarshe fa yana ji yana gani yanzu ya zama ɗan gudun hijira a inda yake mulki yanzu ta gagare shi, ya gudu, ya bar ƙasan dole, kuma ya bar mulkin kuma ta kubce mishi har abada. Waye mai wannan? Ubangiji kenan. Kaga duk shekarun nan da ya ta amfane shi, kamar zai dawwama dama, ko dai ka mutu ka bar mulkin, ko kuma mulki ya kubce bakka. Izala ya ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka, sai ce mimman tasha, sai ce wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, sai ce biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ce ka gaya musu gaba ɗaya fa ni ne mai ba da mulki kuma ni ne mai kwacewa. Sai bai yi amfani da karɓa ba, saboda idan an ce karɓa ai cikin sauƙi kenan ko cikin ruwan sanyi. Ba wani mai mulkin da yake ba da mulki cikin ruwan sanyi. Dama ita sunnan mulki ne sai da ƙwace saboda bala'inta. Allah ya ce wa tanzi'u, ni ne mai kwacewa, kana ƙwace mulki ga duk wanda kake so ka ƙwace.
Kuma ka ɗaukaka wanda kake so, ka ƙasƙanta wanda kake so. Me yasa? Allah ce duk alheri a hannunsa yake, kuma game da komai shi mai iko ne. Yanzu ba gashi ba. Yanzu wani ɗan Shi'a yana tura ya ɗauki wani bidiyo da muka yi las game da abubuwan da shi wannan shugaban ya yi na cutar da mutane da zalunci da ya yi. Kai na tura ma wani bidiyo ba gani ba ko? Maganar da nake cewa yana binne mutane da ransu. Na yi maganar nan kuma cikin ikon Allah bayan na yi magana kuma sai Allah ya sa na ga bidiyon an yi uploading nasa shekara 12 da ya wuce. Na tura wa Malam Ahmad da ya gani hira hankalin shi ya tashi. An ɗauko mutum an saka shi a rami yana la ilaha illa aka binne shi da ransa. Wannan fa a cikin ƙasa da wannan shi wai zai na cewa wai da abin da aka yi na azabtarwa eh an yi amma akwai dalili. Amma da abu maganganun na faɗa ƙarya ne. To yanzu kaga abin da ya faru yanzu sai ka tambaye shi menene yasa da ya tashi gudu sai ya tafi Rasha bai tafi Iran ya je ya buya ba. Sai ka gane cewa tulun munafinci ne a ƙasar wa Iran, tulun cutarwa ne a can ɗin. Ɗan Shi'a ne shi ma bayan ya gama azabtar da mutanen ƙasansa an ƙwace mulkin da ya tashi gudu sai tafi na Rasha ya je buya. Me yasa bai tafi Iran ya buya ba? Saboda bai da aminci da Iran ɗin, saboda munafuka ce. Kawai da wani ɗan Shi'a da ya maka magana kan wannan kadiyar da yake cewa shi bai ji daɗi ba, azabtar da mutane a ci gaba da yi. Sati 2 kenan har yanzu ba a gama ciro mutane daga prison da aka kulle ba. Daga mai shekara 20 a prison sai mai shekara 30, sai mai shekara 10. Ƙasa da haka ma ni har yanzu ban gani ba ma. A cewa wannan shekaran shi 5, daga 10 ne kawai zuwa sama. Wani ma wayar hannun nan ma da ake recording sai ce wai wannan wayar menene wannan, kuma shi bai san ta ba. Shekaran shi 30 to da wani biyu a cikin prison. Kaga tun shekara nawa kenan? Eh? To ya ga ana ɗaukar shi wannan waya ana yana cewa wai menene wannan ita? Gaba ɗaya duk wani abu na zamanin nan bai san su ba. An je can an kulle shi a underground. Sannan ka zo ka samu ɗan iskan ɗan Shi'a sai zo ya ce maka wai a ƙarya ne, a waya mutu ya tashi, wannan rikici ne na aƙida. Yanzu wannan jarabawar da ke wannan gurin Allah ka da ya sani. To haka dole sai mun taya su da addu'a. Domin wata fitina ce ta fita kuma wata fitina kuma ta shaka shigowa. Fitina na tafiya, fitina na shigowa. A to an kori zalunci kuma ga wani zalunci nawa. Zalunci ne kuma ya koruwa. Tunda wancan shi azzalimi ne an kabar da shi. To yanzu mutanen ba za a basa kuma su yi mulki daidai da tsarin ƙasarsu ba, daidai da maslahar al'ummarsu ba. Yanzu Amerika ne ta taso su kuma gaba. Dole demokuraɗiyya suke so su yi, ta su yi shari'ar musulunci. Kaga ba wata fitina ba ce wannan? Fitina, fitina kan fitina. Isra'ila kuma ta zo ta mamaye yankin, tana ta ƙuƙƙuna makaman da ke da ya rage, kar ƙasan ma su samu fawa da za su iya kare kansu in an kawo musu hari. Yanzu kaso 90 na makaman ƙasar da a Assad ya bari, Isra'ila ta ƙona su, ta ragargaza su. So kuma ga wancan fitinar ta tafi, wata fitina kuma tawa. Fitina ce kan fitina. To dama hakan dole zai faru saboda ƙarshe dama rikici ne, a nan ne dama za a yi faɗan ƙarshe. Za mu zo kan wannan hadisin. Shine Yahuda za su taru a wajen sosai. To ba Yahudi ba zai taɓa barin Gabas ta Tsakiya ba. Saboda nan Dujar zai bayyana, nan za a yi faɗan ƙarshe, nan Mahadi zai bayyana, nan Annabi Isa zai bayyana. Nan ne za a yi ma'araka ta ƙarshe. To za a zo matakin da sai an yi kare jini biri jini tsakanin Bayahudi da Musulmi. Amma yanzu wannan this is the beginning. Haka ko bai ko za ka kashe bai ba zai taɓa yadda ya bar Gabas ta Tsakiya ba. Haka su ma Laraba ba za su bar wannan gurin ba. A rikicin da ake a wajen Allah ya riga ya gama magana a kai. Albarkatun da Allah ya sa a wajen akan sa ake rikici. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Sai dai kai ta tayi duk musulmin da ke nan wajen ba zai wani rayuwa mai daɗi ba. Sai dai kawai kai ta rayuwa kawai dai kawai shikenan. Su ma wanda suka kaba mulkin suka suna ba za a bar su zauna lafiya ha abada.
To zama lafiyanka da Bayahude shine ya zama kana da makami a hannunka. Ya daga makami, kai ma ka daga makami. To shine ko shi ko kai. Amma wai ka zo ka mishi biyayya, ka zo a wala ha abada. In dai kana musulmin ka yana har yanzu ka ana nan, ba zai je da cutar da kai ba. Allah ya kiyaye. Da haka wani dan shi'a, wasu ɗan shi'a da suke ta magana cewa da abin da muka faɗa ƙarya ne game da zaluncin da aka wa mutanenmu na Palestine, na Syria. Duk bidiyon ba din cewa kar media ba za ta bari mai uploading nasu ba. Da duk inda bidiyo yake za mu yi uploading nasu, za ku gani. Sai mu yi attaching nasu da bidiyo. Amma in kana sa Facebook sai ta cire shi. Saboda a cikin su akwai abubuwan tada hankali. Duk abin da ka ji na faɗa ne ganau ne da ido, na gan su ne, duk bidiyoyin mun gan su sama da shekara 15 na gan su. Abin da ake mutane a Syria. So wani da kayan magana da yake shi a nan Najeriya gaba ɗaya bai ma san ko ina ban ba. In Zaria ne, Zaria ka da ya sani, in Kano ne, bai ma san wata duniya ake ciki ba. In kai magana kawai sai ci ƙarya ne. Eh, kai ka san binciken da muke, ka san mu me muke gani, sai ce ƙarya ne. Shi kawai daga an cika mai ƙwaƙwalwa da dusa. Allah ya kiyaye.